Assalamu alaikum, da fatan kowa yana lafiya. So masha Allah, yau za mu yi bidiyo akan MetaFi, yadda ake zuwa investment insha Allah. Ai MetaFi. So masha Allah, gashi nan. So masha Allah, gashi mun shigo kan dashboard ɗinmu. So kamar yadda na yi muku bidiyo na ce za ka iya fara investing ɗinka da kan $10 ko $100 ko kuma wani abu makamancin haka. Yauwa. Idan referring mutum ɗaya kai zuwa 10, so za ka iya investing ɗin wannan coin ɗin da ka samu. Haka zalika zuwa 100. Ana fahimta? Yauwa, kuma za ka iya depositing ka yi a investment ka dinga samun wannan coin ɗin. Idan ka ga dama ka yi swapping ɗin shi a baka USDT ka cire. $5 ne minimum abin da mutum zai cire. Coin ɗin na $5. Ku gane a bambancin wannan project ɗin da sauran project. Misali, yanzu muna bull run market ne. Irin digging ɗin da ake ma wannan project ɗin da irin tsare-tsare da ake mishi na ƙarƙashin ƙasa. So ba abin mamaki ba ne once ku ga ya kai wannan abin da suke magana a kai. Kun gan shi 0.001 ya dawo $1. Ba abin mamaki ba ne. Komai zai iya faruwa. Which is yanzu idan misali ka yi investment ana baka 6% a wata. Misali ace ka sa $100, ka ga duk wata za ka samu $6. Na san wani zai ce kuɗin ya yi kaɗan. Eh, amma ka yi abin da za ka samu. Misali wannan kyauta kai aka baka, za ka iya sawa ka yi amfani da shi ka investment. Ka yi asara ne? A'a. Duk sanda aka baka wannan za ka cire. Sannan yanzu misali nan gurin sai a ce maka coin ɗin yanzu daga nan 0.001 sai ya dawo 0.01. Misali kun ga ya kashe zero ɗaya. So a nan gurin idan na $100 ka investing ya zama $1,000. Ana fahimta? So $1,000 a ce duk wata ana baka 6% a $2. Kaga kana $60. Misali kenan, sai aka ce ma kuma ya ƙara goge zero ɗaya ya zama $2,000. A'a, ba ma zero ɗaya ba. Ya ƙara dawo 0.02 misali, ba zero ɗaya ba fa. Ana fahimta? So ya dawo $2,000. Duk wata kana samun nawa? Kana samun $160. Sai aka ce ma ya ƙara goge one ya ƙara dawowa 0.03. Duk wata kana samun $180. Ana fahimta? So wannan kenan abin strategy ne. Masu yin gaggawa da Allah su bari. Yauwa, idan aka ce muku project ya zo na gaske za a tsaya a yi, to a tsaya a yi shi. Mutanen nan kusan in dai wanda ya aiki misali ya yi referral ɗin mutane za a ba shi. Abun nan kyauta ne kuma duk wanda ya KYC zai verify. So wanda ya ga zai iya kuma ɗan saka kuɗi, ni ina ma ba da shawari ko da na $10 ne in baka da kuɗi ka siya, ka yi staking ɗin. Idan naka bai kai adadin staking ba dan sai ya kai na $10. Idan kuma na $1 ne to ka jira 18 month ne gaba ɗaya airdrop ɗin zai ƙare. Za su baka dama ka sauke kayanka ka je ka saida a inda kake so. Wannan shine abin da muka faɗa muku tun farko kawo wannan project ɗin. Yauwa. Saboda haka kowa ya yi haƙuri zai samu. Wanda kuma ya riga ya kai adadin na $10 so ya je investment kayan shi. Da a ce ka bar shi ba abin da kake samu. Wannan ka ɗauka wani token ne za ka yi holding. Ana fahimta? Wanda yanzu haka za ka iya zuwa ka siyo shi a PancakeSwap ka zo ka yi swapping ɗin shi a nan gurin. Ba ma swapping ba, ka yi investment ɗin shi ka dinga samun reward. So kun ga riba biyu. Kun ga can gurin kana holding, can gefen kuma a ce a maimakon ka yi holding ba ka samun komai sai aka ce to gashi an baka kaso 6% a duk wata. 'Yan uwa, to me ya fi ranka? Ana fahimta? Abu na biyu zuwa na uku, wannan ba ƙaramin utilities suka buga ma wannan coin ɗin ba tun kafin a fara asalin hada-hada da shi. Shine utilities mafi girma wanda idan ka tsaya ka saka hankalinka ya riga ya samu gurin staking. Yanzu ko da an je mainnet an yi komai an baka da coin ɗin, kai ba za ka so ka siyar ba a ce duk wata kana samun 6%. Ko nawa kake da shi misali sai dai ka ce bari ka ɗan cire wani abu ka yi rayuwa da shi. Amma ba za ka taɓa barin coin ɗin kuma a jan ka ajiye shi a banza ba. Dole nan za ka dawo da shi ka yi staking. Wannan kenan. Masu yin gaggawa da Allah ku daina. Yauwa, mu tsaya mu dinga fahimta abin da muke. Ya kamata mu san kanmu, mu san me muke yi. Ba wai kullum yanzu mu zo an ɗan bamu abu na $5, $3 mun cinye gobe mun a haka za mu yi ta tafiya ba wani achieving ba a haka. So kada in cika ku da surutu, Allah ya datar da mu. Yanzu bari mu je muyi investment na $100 a nan. Ga nan gurin za mu shiga. Kamar yadda kuke gani layi guda uku, ga inda aka saka investment. So alhamdulillah, ga shi nan investment ya buɗe. Nan kun ga ina dala nawa? Ina da $146. So yanzu bari mu je ƙasa. Bari mu je ƙasa. So kuna gani suka ce purchase package. Suka ce ka yi purchase package, suka ce package monthly interest duk wata ne, bonus commission. Package monthly interest 5%, bonus commission 5% na $10 kenan. Ana fahimta? Idan kuka taho nan suka ce mass payout shine 350%. Misali in ka sa $100 to abin da za ka samu shine dala ɗari uku da nawa? Da hamsin. Misali suka ce a 18 month original withdrawal 18 month za ka yi kana cirewa. 18 month, ba wai fa sai wata ake withdraw ba, da ya kai dala 5 na adadin abin da ka saka za ka yi swapping, ka yi withdraw, ka sayar da abinka. A cikin ma wallet ɗin nasu za ka yi swapping ka fitar da USDT ɗinka. So za mu yi wannan da dala nawa? Dala 100. Tunda kuɗin mu ya kai dala 100, bari mu taɓa buy. So alhamdulillah mun taɓa buy. A nan gurin za ku ga USDT. Misali da USDT nake so in siya, zan je in turo USDT ɗina sai in siya. Idan na taɓa nan zai buɗe mun. Yauwa, so kun ga ya nuna mun nan da iMetaFi. Idan da coin ɗin ne zan siyo coin ɗin a PancakeSwap in zo in saka in siya. Nan gurin airdrop, idan da airdrop zan siya, to ni da airdrop zan siya, sai in taɓa airdrop. To gashi na taɓa airdrop tunda can ina da dala 100 dama ba fine. Nan sai in ce confirm. Ana fahimta? So gashi nan the system process, gashi nan buyback successful. Kun gani? Buyback successful. So alhamdulillah. Yanzu bari mu koma muyi refreshing, za ku ga sun kwashe kuɗin. Sun kwashe na dala 100n da muka siya, investment ɗinmu ya fara aiki. So alhamdulillah, kun gani nan ya koma dala nawa? Ya koma dala 46 a maimakon 146. So yanzu nan kullum in commission ya sauka zai dinga zuwa a nan revenue. Kun ga ga swapping, ga USDT. Kowanne zan iya fitarwa. Zan iya fitar da coin ɗin zuwa wallet, zan iya fitar da dala in nayi swapping zuwa wallet ɗina kai tsaye. So wannan kenan da Allah ya kamata mu fahimta. Mu fahimci inda abin yake. Yauwa. Mu fahimci inda abin yake sosai sai ku ga mun huta mun zauna lafiya. Yauwa, bari in dawo dashboard. So ina ba ma kowa shawari, duk wanda yake da halin dala 10 so ya sa ko da $10 ne. Yauwa, yayi investment a cikin wannan project ɗin da abin da aka bashi, to sai ku ga hakan ya haifar da ɗa mai ido. Allah ya taimake mu, Allah ya bamu sa'a, Allah ya taimake mu gabaki ɗaya. Ina mana fatan alkhairi. Fatan za mu wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.